Sannan uwa bayan ta nuna wa ‘yarta waɗannan abubuwan na guda bakwai na mu'amala da mutane, to ta ce duk wanda ya zo zai taɓa ki, kar ki yadda, kar ki bari wani ya taɓa hannunki, kar ki bari. Sai ta koya mata ladubban fita guda bakwai na shari'a. In za ta fita ta dinga sa hijabi, kuma hijabi ya cika sharaɗinsa na hijabi wanda zai rufe jiki baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, kar ta sa turare mai tashin ƙanshi. Na uku, kar ta bayyana da tsiraicinta. Na huɗu, kar ta dinga rangwaɗa muryarta. Na biyar, kar ta zauna cikin maza su cakuɗa. Na shida, kar ta cuɗanya, kar ta keɓanta da maza, can cuɗanya nan keɓanta.
Na keɓanta. Na'am.
Sannan na bakwai, kar ta bari ta gaisa da wani ko ta dinga wani ya taɓa jikinta ko a fili ko a ɓoye. A nuna mata hatsarin waɗannan abubuwan da kuma saƙonnin da suke aikawa. Kuma duk mutumin da ya ga bai ga mace da ɗayan bakwai nan ba zai iya mata magana ba, in dai mutumin banza ne. So sign ne mace take nunawa. Yarinyar ka, ‘yarka ta fito da mama, ta sa riga mai shara-shara. Ana gano watakila bireziyanta ma, watakila ma har da siket ɗinta ana hangowa saboda kayan sun yi shara-shara. To da Allah, wa kake so ya mata magana? Wa kake so ya me take bayyana a kanta?
Subhanallah.
To saboda haka hatta kwalliya sai uwa ta nuna yarinya tsafta, saboda tsafta ba a koyanta in ba iya ta tun ana yarinya ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.